Tambaya ta ɗaya, mutum ne ya karɓi wazifa gun wannan shehi. To sai wazifa ta bar shi na tsawon kwana kusan dai har ya fita daga ya bar ɗariƙa. To sai je gun wani shehi sai masa tajdidi. To ya wazifa take?
A idan mutum ya karɓi ɗariƙa, kamar yadda aka faɗa cewa yi a jam'i sharaɗi ne in dai da 'yan uwan da za a yi a jam'i. Idan mutum ya kwana 3 a jere bai yi wazifa a jam'i ba tare da sharaɗi na ɗariƙa ba, cewa ya fita, he an masa tajdidi. To abin da ake buƙata a nan, ya koma inda ya koma wajen muƙaddamin da ya bashi, kuma ya gaya masa halin da ya shiga, he ya ja hankalinsa, ya yi masa faɗa, he ya jaddada masa. Amma idan ya kauce, ya lallaɓa, ya rakuɓa, ya je ya samu wani muƙaddamin, ya bashi ɗariƙa, ta bayu. Amma dai akwai naƙasu. Naƙasun shine shi wannan bai san halin da yake ciki ba, shin ya karɓa ya bari, yau ne ya fara karɓa, kaga bai sani ba. Kuma ba a san irin wannan siffa ta rashin gaskiya a cikin ɗariƙa, saboda Allah za ka bi direct, ba a buƙatar kwana. Shi wanda ya baka, ai ka ji tun a farko an faɗa, ka zaɓa mai tsoron Allah, ha? Kuma mai ingantaccen izini, kuma izininsa ya sadu da Shehu Tijjani. To in ka zaɓi wannan, me zai sa ka sanja shi ka tafi wani waje? To sanjawan kuskure ne, amma ya yi.
Sai tambaya ta gaba, sai kamar ita ma kan babin wazifa ne. Mutum ya bar wazifa, sai kama misali a wajen maulidi haka, sai wani kamar sharifi sai zo wajen, sai a koda su karɓi wazifa, sai ce to duka yan uwa su yi niyya za a yi tajdidi. To kai da ka bar wazifan, idan kai niyan nan aka muku tajdidi a lokacin, ka koma ne kuma sai ka koma gun shehin ka ya sake ma tajdidi?
A idan za a yi tajdidi a jam'i, shehi zai yi tajdidi a jam'i, kuma shehin yana da izini mutlaki. Ka fahimta? Idan zai yi tajdidin, kai niyyar tajdidin, ka shiga, an jaddada maka wurin.
Sai tambaya ta ƙarshe, kamar yanzu to aka ce yin sallah a jam'in nan, yanzu kamar kuma yanzu mutanen, kamar mutanen mu na ƙauye haka, wani zai tafi gona, zai je wuni a jeji, kuma za ka samu kusan shi shi kaɗai ne. To wannan in ya sallarsa shi kaɗai ba komai?
Inda ba ɗan uwa, daman dole ai kai kaɗai za ka yi sallar taka. Amma dai wannan abun ba musulunci ba, musulunci ba. Dan shi kansa jikin yana da haƙƙi na ya huta. In ba a hutatar da shi ba kuma, Allah zai tambaye ka a kansa shi ma, dan ka cutar da shi. To saboda haka ɗan adam ya kamata ya tsara al'amuransa wanda ba zai yi alaƙa da lokacin ibadarsa. Amma duk wanda ya tsara rayuwarsa ta rusa masa tsarin da musulunci ya gina masa, wannan ya riga ya samu matsala, ya riga ya samu matsala. Zamanin sahabbai da annabi, yanda aka karanta nan haka aka gine, haka suke jam'i, kuma akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai kaza da sauransu, amma mutane suna kiyaye lokacin jam'in nan, suna jam'i, kuma Allah ya ba su abin da ya alkawarta zai ba su.
Tambaya na nan shi, yanzu kamar ɗan da aka haifa ba tare da aure ba zai iya shiga ɗariƙar Tijjaniya?
Zai shiga, ɗan shege wanda ba shi da uba. Abin da Shehu Tijjani ya amsa shi a fatawarsa, Shehu Tijjani ya ce ɗan shege kwata-kwata ba zai shiga aljanna ba, sai dai in ya samu wanda ya kai matsayin kuɗi ya yi masa hidima, to nan hidimar za ta sa Allah ya sa shi aljanna. Ko ya yi riko da ɗariƙa ɗaya daga cikin shehunai kamilan nan, to wannan shine zai shiga da shi aljanna. Wannan shine ma fatawar Shehu Tijjani. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.